So sai abu na gaba da nake so mu gane a jikin wato motherboard shine wato diode. Diode ɗin suna nan kala-kala ne, sannan kuma suna nan yadda aka design su, yadda package ɗinsu, yadda aka yi su. An ƙirƙiri wasu suna da pin ƙwaya biyu ne, only one and two, wasu suna da three pins, wasu suna da four pins da dai sauransu. So a nan dai za mu yi bayani akan diode masu pin guda biyu da kuma uku da kuma wato pin ƙwaya huɗu. So in kuka lura a nan wurin, wannan diode ne, sannan symbol ɗin da yake amfani da shi, yana amfani da symbol ɗin D ko PD. Yanzu kamar wannan gashi D1, wannan D5015. So wannan shine pin number 1 ɗin wannan diode ɗin, wannan kuma pin number 2. So a nan ma kun gani, a nan ma kun gani, ina zuwa, a nan ma kun gani, shi wannan diode ɗin, pin number 1 ɗin shi gashi nan, ga pin number 2 ɗin shi, ga pin number 3. So pin ƙwaya uku yake amfani da shi. So that a nan gurin yana nuna cewa diode guda biyu aka amfani da shi, ga diode na farko, ga diode na biyu. So kawai an haɗa ƙwaya biyu ne a guri ɗaya. So sai diode na gaba shine mai pin ƙwaya huɗu. So in kun lura na diode ɗin, an yi amfani da diode ƙwaya biyar ne a nan. Ga dai pin number 1, ga pin number 2, ga pin number 3, ga kuma pin number 4. So diode kuma an yi amfani da diode guda biyar ne a nan gurin. Ga diode na farko, na biyu, na uku, na huɗu, sai na biyar. In za ku lura, a cikin wannan circuit ɗin gabaki ɗayansu a haɗe suke. So wannan kenan. Sannan kada ku manta, shi ma wannan gashi nan, location number shine aka yi amfani da D5002, that's D5002. So shine location number shi. So at the same time, kada ku manta, kamar yadda na faɗa a baya, su wa'annan wato single package su ne masu mai kafa biyu kawai, just one diode. Double package ko kuma dual package da sauransu su ne sauran. So sai component na gaba da za mu yi magana akai shine akan coil, wato coil ko kuma inductor. Shi coil ko inductor yana amfani da L ne a matsayin symbol ɗin da zaka gane shi, sorry, a matsayin letter da zaka gane shi, ko kuma PL. So mostly PL ɗin nan shine power coil, wannan kuma ba power coil ba, even though zai kawai sukan zana shi, ko da ma power coil ɗin ne, wani lokaci za ku kawai sun sa mashi L ko PL, suna zana shi kawai da suka so. So in kun lura a nan, wannan gashi L, gashi wannan L 1001 shine location number wannan wato coil ɗin. Wannan kuma kun ga an amfani da PL3, shine location number wannan coil ɗin. So sai wannan kuma kun ga sun yi amfani da wato L6000, shine location number wannan coil ɗin. So in kun lura, gashi ma su coil ɗin kansu ma suna da design kala-kala. Ga wannan design ɗin irin wannan daban, ga irin wannan design ɗin daban, ga irin wannan design ɗin daban. So duk inda ka gan shi a schematic, za ka iya gane menene ake nufi da coil da sauransu. Sai abu na gaba shine MOSFET. Da aka gane MOSFET akan desktop, akan wato shi schematic. So MOSFET na farko akwai dual package, even though letter da ake amfani da shi, wasu za ga sun yi amfani da Q, wasu suna amfani da PQ, amma mostly an fi amfani da PQ a matsayin MOSFET. Board ɗin da suke amfani da Q ba su da yawa gaskiya a matsayin MOSFET. Yawanci board ɗin da suke amfani da yawanci normally za ka ga Q wato ana amfani da shi a matsayin transistor ne, amma PQ shine wato MOSFET. So amma dai ni na gani a wasu board ɗin MOSFET ne, amma kuma sai su samu shi Q. Amma most motherboard ɗin da nake amfani da su, wato mafi yawancin motherboard ɗin da nake gyara, yawanci PQ suke amfani da shi a matsayin MOSFET. So akwai mai 3 pins, MOSFET mai pin ƙwaya uku, akwai mai shida, akwai mai takwas, da kuma dual package. So dual package za ka samu MOSFET guda biyu ne a cikin single package. Za ka samu pin ɗin ƙwaya takwas ne, amma kuma MOSFET ƙwaya ɗaya. Sorry, pin ɗin ƙwaya takwas ne, amma MOSFET ƙwaya biyu ne a ciki. So shine dual package ɗin. So bari mu je yanzu a misali, kun ga wannan, ga wannan shine drain, wannan gate, wannan source na wannan single package ɗin nan. Ga location number shi nan, PQ 871 shine location number wannan MOSFET ɗin. So sai ga dual package na MOSFET ɗin da nake magana a nan. Nan yanzu MOSFET guda biyu ne a cikin wannan MOSFET ɗin. Kun lura, gashi su a wannan sai amfani da Q6053, Q6053 a matsayin shine location number wannan MOSFET ɗin. In kun lura, abin da yasa na ce dual package ne, gashi yana da pin guda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ko da ke, sorry, wannan mai guda shida ne, na tuna akwai mai ƙwaya takwas, akwai mai ƙwaya shida. So wannan na mai ƙwaya shida ne, akwai mai ƙwaya takwas ma. So in kun lura yanzu a wannan S1 ɗin means source 1, G1 means gate 1, D1 drain 1, D2 drain 2, G2 gate 2, S2 source 2. So wannan dai kaman dual package ne, amma kuma mai 6 pin MOSFET kenan a nan wurin. So sai ga kuma mai single package na, amma kuma mai kafafuwa ƙwaya takwas kamar da na yi magana a baya. So wayannan kafafuwan pin, dama pin 1, 2, 3 su ne source ɗinka, su ne wato source ɗinka. Then pin number 4 shine wato gate ɗinka. Then pin number 5, 6, 7 and 8 su ne wato drain ɗinka. So shi kuma wannan kun ga sai amfani da PQ24 a matsayin shine location number wannan wato MOSFET ɗin. Wannan kuma shine number MOSFET ɗin in za ka neme shi a online. So sai component na gaba shine za mu yi magana akan transistor. To transistor still wasu kamfanin suna amfani da PQ a matsayin transistor, sai ga transistor an sa mishi PQ, amma mostly transistor, wato mafi yawa an fi amfani da Q a matsayin transistor, ba cika amfani da PQ ba. Amma na haɗu da wasu motherboard da suke amfani da PQ a matsayin transistor. So shi ma akwai mai 3 pins, akwai mai 6 pin, akwai kuma dual package. So ba shi yanzu a misali yanzu kamar wannan Q522, wannan shi ne MOSFET ɗin. Shi MOSFET ba amfani da drain, source and gate, yana amfani da emitter, base and collector. Kamar nan gurin kuma collector C, base da kuma emitter. So wannan kenan. So bari mu matsa gaba. So at the same time ga kuma dual package ɗin, wato mai 6 pin wannan transistor. So 6 pin transistor, yanzu ga wannan shine pin 1, pin 2, pin 3, pin 4, pin 5, pin 6. So in kun lura a nan gurin, wannan transistor na farko ne, ga kuma transistor na biyu, ko kuma ce wannan shine number 1, ga kuma number 2. So haka aka design ɗin wannan. Kuma gashi nan sun yi amfani da PQ, kun gani ba? Sun yi amfani da PQ1, ba sun yi amfani da wannan ba, ba sun yi amfani da Q ba, sun yi amfani da PQ, power transistor kenan. So PQ1. So wannan IMD2 shine number shi wannan transistor kenan in kana so ka je ka neme shi. So sai component na gaba, akwai power IC, wato power integrated circuit. So IC, in ba ku manta ba, mun gaya muku suna nan kala-kala ne. Akwai power IC wanda suke regulating ɗin wuta, wato wanda suke rage wuta ko su ƙara ko su gyara wuta yadda za ta zauna yadda ya kamata a jikin motherboard, inda suke regulating wuta. So duk wanda suke regulating wuta ana kiransu PU, wato kuma power IC. Su kuma wanda ba sa amfani da wuta, ba sa regulating wuta, su ne kawai ake sa musu U, wato su ne kawai just U. Duk da kaga an rubuta U a jikin IC, jikin motherboard ɗinka, za ka ga wato shine IC kawai, just ordinary IC. PU kuma power IC. So normally su power IC suna da input da output, suna da me? Input da output. So dai duk inda kuka ga an rubuta wato PU, gashi nan an rubuta PU11, shi wato power IC ne. So then at the same time bari mu je IC na gaba. Ga wani IC a nan ƙasa da na sa a nan wurin. So shi ma wannan IC, in kun lura, dama na gaya muku, duk da kuka ga wannan ɗan dot mai circle ɗin, mai ɗan wanda bai da komai a ciki, wuta ne ya shigo, gashi plus 5 volts run. So wannan 5 volts ne ya shigo jikin nan zuwa gashi na wannan shine input ɗin, shine VCC ɗin, shi shigar da wuta. So then wannan shine output ɗinmu a nan gurin. Wannan gate, upper gate, wannan lower gate. So wannan dai shigar da wuta, wannan kuma sun fitar ne. Sorry, wannan ya fitar da wuta, wannan completely wannan shine fitar da wuta. So haka dai shi ma nan kun ga an rubuta mushi wato PU7, shine power IC 7, number 7 shine location number shi akan wannan schematic ɗin wannan motherboard ɗin kenan dai kenan. Sai component na gaba shine wato resistor.